Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Sahabi, magana fa nake maka, baka ce mun komai ba.
Ina jinki.
Sahabi, tun lokacin da ka auri matan nan ka da ita gidan nan, baka da lokaci na, baka da lokacin da abin da na haifa. Ka mai da ni tamkar baiwa a gidan nan. Ko da wani ne ya faɗa min haka, ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Ummi, na san abin da yake damun ki bai wuce kishi ba, da kuma kishi da dukiyar da Allah ya mahajja Kubra. To kada ki manta ba, ke kanki a cikin dukiyar nan na da kike ci, kike sha, kike kwana a wuri mai kyau. To ina so ki sani, idan za ki iya zama da ni haka a cikin gidan nan ki zauna, idan kuma ya ke zama da ni ba, ga hanya ne ki fice ki ba wuri. Na gaya miki ba na son wani magana.
Eh wallahi sanyi garin fa. Wani abu
Hajjaju.
Kai wai wannan ke da Allah Allah. Haba. Haba mu a can wurin maman ka.
Sannu mai daɗi, ya gajiya.
Haba
Yaran nan suke da naci.
Ba yaro ya cika rigima wallahi. Duk ya zo da hannun shi. Ya ci abinci ba ki wanke mai hannu ba ne ko me?
Hi, Bilu.
Ka wanke hannu.
Hajiya ke. Yawwa.
Ah, yau sannu.
Sahabi.
Ya haka yi ina.
Kun dawo lafiya?
Lafiya lau.
Kai, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Suna can suna ta fama da sanyi na rosa can.
Ya hanya.
Wai ga su can kin gani.
Allah sarki.
Ikon Allah.
Sai mun je makalli macin Manchester a yi mun je magana Manchester.
Eh, kuke kallo ku?
To.
Ai mun makalli shi.
Live.
Ashe kin gan shi can. Ikon Allah. Sannu. Sannu.
Kwantar da hankalinki, bai ji rauni da yawa ba, kin fi shi jigata.
Ki haƙuri Ummi, ni na kaɗe ku. Na yi ƙoƙarin kauce afkuwan haka, amma bayan da zan yi. Sai bayan da na tsaya, sai na ga ashe ma ke ce take ɗan kiwali. Dama ana neman ku.
Ki yafe min ƴar uwata, na san bai kamata in kore ki ba da kika zo wajena. Don Allah da Annabi ki yi haƙuri ki yafe mu. Na gode.
Kuma ko da bai ki zo kin roƙe ni ba, ni a ganin na ki aikata wani laifi a gare.
Khadija tana tunanin abin da ya faru a baya na riƙe shi a zuciyana ne Ummi. Amma ni ba komai, na yafe maki Ummi.
An ce ba sa nan, sun tafi makaranta.
To, na gode.
'Yan makaranta an dawo?
Wai kai in tambaye ka. Kai wai wani irin mai naci ne? Na ce maka ba na son ka, ba na son ka. Ana soyayya dole ne?
Haba Anti Ummi, wai me haka?
Haba Ummi. Amma sai da tambayi iyayenki suka yi mu in zo. A tunanin za ki bi umarnin iyayenki.
In tambaye ka, iyayena ne za su zauna min da mijin da zan aura?
Ai ni ce nake da iko in zaɓi wanda nake so kuma wanda zan zauna da shi. Saboda haka ka je ka same shi ka ce mishi na ce ba na son ka, ba na son ka, kuma ba zan taɓa son ka ba. Saboda haka idan ka ƙara kawo wannan dattin kafan naka ƙofar gidan nan, wallahi sai na maka abin da har ka mutu ba za ka manta ba.
Haba, wai me haka?
Dalla banza kawai. Na riga na gaya maka, ka sake kawo ƙafar ƙofar gidan nan.
Da Allah Alhaji ka yi haƙuri. Wallahi tallahi har kunya nake tana gaya mutum kamar ka irin wannan magana. Da Allah ka yi haƙuri.
Ba komai Khadija, shiga gida, Allah ya maki albarka.
To na gode.
Khadija, ni zan koma, ki tsaya da ita a nan gurin, duk abin da ake nema ki yi min waya.
Ummi, a matsayina na mahaifinki kina sane da cewar ni nake da 'yancin zaɓa miki mijin da za ki aura. Amma duk da haka ina roƙonki da don Allah ki yi haƙuri ki auri Alhaji Mamu. Alhaji Mamu mun daɗe muna tare da shi, ya kuma nuna min halacci da karamci. Ni kuma na yi masa alƙawarin zan aura mashi ki. Saboda haka, Ummi, ki rufa min asiri ki aure shi a wuce maganar nan.
Gaskiya baba, sai dai ka yi haƙuri saboda ina da wanda nake so kuma mun daɗe da shi.
Ummi, duk da damar da Allah ya bani in aura miki, na kuma roƙe ki da ki rufa min asiri, amma shi ne ke wannan faɗa.
Gaskiya ni ba zan iya ba saboda ni ba zan iya auren wanda ba na so. Sahabi shi nake so kuma ni shi nake so a cikin raina.
Yanzu ke kin fi so in baki da kanki?
Yarinya wanda take so shi ake bata, yanzu an daina yayin auren dole, saboda gaskiya ni a ƙyale nan auren wanda nake so.
Gaskiya ne. Aure dai. To in dai ni ne ba zan ɗaura miki aure da wani ba idan ba Alhaji Mamu ba.
Gaskiya ni kuma wallahi shi nake so kuma wallahi shi zan aura.
Sai ki je ina baki da dabarar ki.
Zuwa anjima dai ina ganin za mu yi waya.
Ai girman ki ne. Kina ganin hakan yayi?
Yayi. Saboda yanzu zan shiga zan ɗan yi abubuwa, yanzu na sa an lalata ma ɗakin gidan, sai na je na yi gyara sosai. Wallahi.
To shi kenan.
To shi kenan, za dai mu yi waya.
Sai na ji ki.
Bye.
Kubura! Kubura, magana nake mai ki tsaya ki mun bayani, wannan wani ƙato ne?
So kake ka san ko waye?
Dole so nake in sani saboda ni ban san akwai wata halaka na wani business tsakanin ki da shi ba.
Ƙato na ne, duk abin da zuciyarka ta rayo maka na tsakanin ni da shi haka ne sai kuma.
Haba Kubura. Ba mutuncin ki ba ne wannan fa. Bai kamata a ce kina mata aure ya zama da cewa kowa da kowa naki ba ne. A ce da banza da wofi din naki ne, wannan ba mutunci ba ne ba.
Oh, ka manta ne? Wajen rakice-rakicen banza da na wofi a can na ɗauko ka.
Yanzu Kubura, dama irin kallon da yake mun kenan. Ban taɓa tunani haka ne kika ɗauke ni ba sai ban taɓa tunani ba wallahi. Ni fa mijinki ne, mijinki ne ni fa.
To ai yau gashi ka sani, sai ka kauce ka bani.
Kubura.
Haka ɗin na ɗauke ka, haka ɗin na ɗauke ka.
Mu shuka kairi mu guje wa sharri.
A kowane al'amari.
Kin dawo sannu?
An cire kafanki saboda mu sauka da yaro.
Ai na manta ma, ya haƙuri yarinya. Ikon Allah, ya haƙuri. Sannu.
Zakiya. Na ce ki zo.
Tana zuwa.
Yola. Zo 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 zo. Ɗazu kafin na fita. Ba na ce ki shigo toilet ki wanke ba? Ya na shi a haka? Na gyara. Ban san wanda ya bata ba ne. Ok. Da aka bata me ya kamata ki ba sai ki ki ne da gyarawa ba? Ban sani ba ne. Ba ki san an bata ba. Na lura da ke tun da kuka zo gidan nan ba abin da kuka iya. Illa ku ci, ku lalata waje, wanke bayin ma baki iya ba, sai cin tsiya ke da mahaifiyarki kamar jikokin mayu. Ke da Allah can dakata. Wannan wulaƙancin naki ya isa haka. Idan har su za su ɗauka, ni ba zan iya ɗauka ba. Ko da yake ba laifin ki ba ne. Laifin yaya ne da ya tsaya a talaucin da muke da haka bata faru ba. Kai suka ki ba maganin banza. Ki kin san inda yayan naki yake, sai ki je ki same shi ki ce mai ya je koyon da ake koyan imani. Kina ji na? Ki wanke kafin na dawo ko ranki ya ɓaci. Ki wanke kafin na dawo.
Zakiya, ina za ki je kika kinkimo akwati haka?
Na tafiya zan yi, ba zan iya zama gidan nan ba.
To ki tafi ki je ina?
Ina gwara na koma kufan gidanmu na zauna, ko ni kaɗai ce ya fi min wannan wulaƙancin da ake yi mana kullum.
Haka kawai. Daga ta yi miki magana shine za ki kinkimo akwati ki ce za ki tafi? Bata isa ta yi miki magana ba. Ashe ba matar yayanki ba ce? Eh?
Ina wannan kwaɗayin ba inda zai kai mu. Kura da hali kawai take mana. Gwara mu mutuncin kanmu ya fi mana.
Kura da hali take mana ko? To ke dai baki da haƙuri. Sai ki kama hanya ki tafi ki bar gidan, amma mu ba inda za mu. Muna nan a cikin daula, muna cin arziki. Haka kawai Allah ya rufa mana asiri. Shine kike nema ki tona mana an ka dawo sahabi.
Su me yake faruwa daga wannan tsaye tana kamar tana kuka ga jaka a hannunta?
Haka kawai daga Hajiya ta yi mata faɗa. Shine fa ta tattara kayanta take cewa za ta bar gidan.
In an baki ma ki tabbin yanzu ina zan bi, kina da inda zaki je da ke shikenan kin fi ƙarfi a miki faɗa. Dan kin yi laifi a miki faɗa kurin waye ba a yi ma faɗa a nan gidan.
Gara in tafi ko a titi ne na kwana ya fi mun.
To Allah ya raka taki gona.
Yaya, da ka bar mu a cikin talaucin mu da ya fi. Kana zaune da matan ka mai haƙuri mai biyayya, ka je ka aure wannan tsohuwar kilakin kana wulaƙanta ka.
Ki kirba mana baki ki a hankali. Kar ta fito kuma ta zo ta tona mana asiri a nan ta wulaƙanta mu. Me ya same ki ne? In tafiya zaki ki kama hanya ki tafi mana. Sai ki tsaya kina faɗan maganganu marasa daɗi.
Inda na tafi, na san kuma ba da jimawa ba za ku biyo ni.
Muguwar sakayya.
Ummi, lafiya na kanki kin sake dawowa nan kuma cikin damuwa?
Eh wallahi, haɗari muka yi da ɗana.
Haɗari? Shi kuma ɗan nake yana ina?
An kwantar da shi a ɓangaren yara.
Ok, bari daga nan can ɗaya ward ɗin zan shiga, so zan duba shi. Allah ya ba da lafiya.
Allah yana gani. Na so in taimaki baiwa Allah. Amma kika yi kutun kutun kika hana. Kika hana ni yin wannan aikin da alkhairi.
Mahfuz, ka yi haƙuri. Kai ka san ina kishinka. Ban san ya makomar alaƙarka da ita zai kasance ba. Shi yasa na ƙi amincewa ta zauna a cikin gidan.
Wato kina gudun kar wata nan zan ce zan aure ta ko?
Wallahi kar ka rage kar ka ƙara. Wannan shine dalilin da yasa na ƙi amincewa.
Ina mamaki da ya kasance kullum ke baki da wani guri illa ki min katanga tsakanina da duk wani aikin alkhairi zan yi wa wata ƴa mace.
Mahfuz, ka san ina son ka. Ba zan so wata ta zo ta raba ni da kai ba.
Ya kamata dai ki san cewa aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara za a yi, duk abin da kika yi, duk fafutukar da zaki a banza ne.
Waye?
Sahabi ne, in banda abin kyau zai shigo ɗakin nan da dare in ba ni ba.
Me ya kawo ka ɗakina?
To ai ni gani ne tunda muka yi aure a wannan ɗakin an muke kwana, kuma tare muke kwana, kuma akan gado ɗaya.
Ai na canza maka ɗakin kwana. Ɗakin ka yana can ɗaya apartment ɗin. Duk abin da ka sani kayanka ne na nan, da Allah ka tattara ka maida su can saboda bana so ka dinga takura min ina bacci.
Haba da Allah. Ta ya za a ce kina matana ki haramta min kwana a kusa da ke? Ki mai da ni in koma wani ɓangare can daban a cikin gida, ga matana wani ɗaki, ni ina wani ɗaki ina bacci. Haba da Allah.
Amma abin da ka iya faɗa kenan, da an yi magana sai ku ce mata mata. In har ba za ka iya kwashe kayanka ka koma da shi can ba, ka buɗe durowa akwai takarda da biro, sai ka rubuta min saki ne ko uku ne ko biyu, sai ka ajiye min a wajen. Ko nawa ne ka rubuta. Sannan in ka tashi tafiya ka ɗauki tsohuwar uwar taka sai ku tafi. Kuma ka tsince da wani ɗan tsummo kara naka please, saboda kuɗin cizo. Ka gane? Ka ajiye min a wajen. Goodbye.
Muguwar sakayya. Muguwar sakayya. Muguwar sakayya.
Hajiya sannu.
Yawwa, lafiya lau.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Masha Allah. Allah ƙara su.
Amin amin.
Ashe an same ta?
Eh wallahi an same ta, ka san an cici nema an gaji an wahala. To sai Allah ya sa kuma aka zo mana da ita an kaɗe ta da mota. Ashe ma mijin yar uwarta ne ma. Wallahi shi ma kuma ya samu rauni sai dai ba sosai ba.
To ya shi yaron na tafa?
Da sauƙi, suna nan a ciki.
Allah ba su lafiya.
Amin.
Daga ina ne ɗakin yake?
Ka shiga ta nan haka, hannunka na dama.
Ɗaki na nawa? Na biyu ko na ɗaya?
Eh, na farko.
To.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.